Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Yau ma game da babban bakon mu, jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To baba, mu ne muka baka da shigowa cikin wannan shiri mai farin jini.
Barka da kare.
To da farko baba, masu kallon ka, masu sauraron ka za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Baba Labaran, wanda dai aka fi sani na da shi. Amma kuma akwai wani sunan na ba kowa ne ya san da shi ba, sai ɗaiɗaiku. Sunan nawa amma na ɓangaren drama ne. Ana ce min Baba Joni.
To masha Allah baba. Baba, kai jarumi ne kuma kai ma kana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood. Yanzu duk wanda ya ganka a hanya zai ce lallai wannan ɗan fim ne, ko ba haka ba? To baba, aƙalla ba a ƙasara ba, a yanzu haka za ka kai kimanin shekara nawa kana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood?
Eh, a taƙaice dai ina ganin cewar zan kai kamar kimanin shekara ɗaya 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 zuwa wajen 15 ko 17 ko zuwa 20.
Masha Allah, za ka irin shekara 20 kenan, ɗai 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 har 20 kana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood.
Insha Allah.
To masha Allah, to yanzu baba, misali daga farawarka za ka iya tuna wani fim ka fara yi wanda aka fara ɗora maka kyamara a kansa a masana'anta ta Kannywood?
Zan iya tunawa.
To wanne fim ne baba?
Akwai fim ɗin da ya zamanto cewa na yi shi musamman, daraktan kuma shine Malam Kabir na Congo. Shine wanda ya zamanto cewar Hatsarin Soyayya.
To Haɗarin Soyayya, wanne role ka taka a ciki, a me ka fito ma'ana a cikin wannan fim ɗin?
Eh, na fito ne a matsayin kaman yanayin babba dai haka. Dattijo.
Da 'ya'ya da matanka ko koya abin yake?
A'a, sai dai kawai ina ɗaya daga cikin dai dattijawa haka.
Dattijawa na cikin unguwa kenan.
Yawwa, eh.
Masha Allah. To a cikin adadin fina-finan da kai baba, kimanin guda nawa ne da kai wa'anda da kai a cikin su, ko da sun da kai a cikin fim ɗin nan, to ai da kai dai a ciki dole kuma in an kalla za a ce ai da wani a fim ɗin ma. To misali za su kai kimanin guda nawa?
In a gaskiya ni ba zan iya sanin adadin fina-finan da na fito a cikinsa ba. Tunda ka ga na yi shiri ma na fim ɗin Hankaka na gidan ARTV. Daga nan kuma na ci gaba da yin wasu fina-finai na 'yan kasuwa. Ba haka kuma akwai tunda ni asalin dai da ka ɗan so ka tambayi asalin ta yaya ya zamanto cewar na shiga harkar drama, to da sai iya gaya maka ita.
Wannan ma ai muna tafe, akwai wannan tambayar tana tafe.
To.
To amma yanzu za ka iya ɗora mana da ita kafin ka ɗora waccan.
Eh to, ni sha'awata ta harkar drama ya sa duk sanda a wannan zaman duniya ake yin sa a rediyon Kaduna, sai na tsaya na bar duk abin da nake, na tsaya na saurara. Zuwa shirin Samanja Mazan Fama, shi ma sai na tsaya na saurara. Zuwa wasan fim ɗin Ƙarƙuzu, shi fim ɗin Ƙarƙuzu, da zuwa fina-finan su Karo da Goma, su fina-finan su Zaman Duniya na su Kasimu Yero, zuwa su fim ɗin su Ɗan Haki, duk ina tsaya ina kallo a kowanne, kuma na rirriƙe lokacin da ya zamanto cewa da ranakun da lokacin da ake yi, kuma sai abin ya ban sha'awa. Sannan kuma ina shugabantar ƙungiya ta wasan motsa jiki, wasan cana kenan, wanda ita ma a wannan lokacin aure na ne aka yi.
Saboda ƙanina yana ɗaya daga cikin mastocin da suke koyar da wannan training. Sai suka shirya da shi da abokan sauran mastocin. Suka ce to za a zo a yi min murnar bikin da na yi. Alhamdulillah, tunda wannan lokacin Black Eagle ƙungiya ce ta wasan a motsa jiki ta Chinese kenan, mai farin jini, mai supporter da yawa. Aka yi wannan wasa a makarantar firamare ta Masaka. Don a taƙaice takaicewa, an samu mutane sama da 2,000 wanda suka zo kallon wannan abu. Daga nan sai ya zamanto cewa su suka yanke shawarar ya kamata su bani ciyaman ɗin wannan ƙungiya. Suka bani ciyaman ɗinta, ni kuma da ƙudura Allah da ikon Allah ya zamanto cewar na dinga ƙoƙarin, a lokacin tana CTV. Akwai wani producer ana ce masa Umar Abdullahi. Ya zamanto cewar na nemi haɗin kai da shi, ya zo ma har filin mu ya ringa ɗaukan komai da komai da yadda aka yi da hira, kamar dai komai da komai da ake. Sannan sai na kuma zuwa wajen Malam Suleimanu Gama, shi ma nake kai masa tallan idan ya zamanto cewa za mu yi wasa a wani wajen na biki ko wani abu. Da hakan sai ya zamanto cewa ina nan, sai kuma ina ni akwai wata ƙungiya a Kurna, Kurna Asabe, ta nan wajen Rijiyar Lemo. Sai suka gayyace ni cewar suka aika ƙungiyar da nake amurta da cewar muna son ku ba mu wane ya mana alƙalanci a ƙungiyarmu. To da yake daman ni abun yana zuciyata ta harkar drama ɗin, sai ni ma na ce to zan ringa yin drama a wannan ƙungiya. To na samu gudunmawa wajen shi wannan daraktan, ana ce mai Sule Idris. Tun ina yin daraktin ɗin, sai ya rubuta ya ce to yana neman kwamiti na wannan ƙungiya da ya zamanto su bani mataimakinsa. Suka bani, muke yin harkokin nan tare da su har ta kai mizanin na zo kuma na ringa yin harkar fim. Akwai wani abokina wanda aka ce masa Malam Abubakar Tafi da marigayi, Allah ya ji kansa, ya haɗa ni da Ali K Kudu. Wani darakta ne shi ma na ARTV ɗin nan. Shi ma ɗin suka sa ni a cikin wannan group ɗin na Hankaka. To da haka dai ina ci gaba da yin abubuwan har ta kai kuma na yi ƙarfi a cikin harkar fina-finai. Shi ne ɗan abun ɗan takaitaccen tarihi na da kuma abubuwan da ya zamanto cewa na yi.
To yanzu misali baba, a lokacin da ka shiga wannan masana'anta ka yi fim ba adadi, don ba ka iya cewa ga adadin fina-finan da ka yi ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali, a cikin fina-finan nan da kai gaba ɗaya, wani fim kai ka ji ya kwanta maka a rai, ko da a zaune kake kakan tuna da wannan fim ɗin saboda ka yi ƙoƙari a cikin wannan fim ɗin?
Gaskiyan magana, akwai daraktan da ya zamanto cewa shi ma zan yaba masa, wato Imrana Ashir. Shi ma janyo ni ya ƙarar da ni akan wasu abubuwa, da kuma kamar yadda na gaya ma a baya, Kabiru na Kango. Shi ma ya ja ni kuma ya ɗan nunnuna min wasu abubuwa. Da kuma makamantansu dai, zuwa su Aminu Sarauniya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Shi ma ya bani gudunmawa. Tunda ƙani ne a wurina kuma mai gida ne a wurina. Ɗan uwa ne kuma a wurina. Da kuma makamantan irin wa'annan daraktocin, duk kowanne na samu gudunmawa a wajensu. Da furodusoshi su ma na samu gudunmawa a wajensu. Sabida haka ni duk fim ɗin da na yi ban ga wanda zan ce bai mun ba a raina ba. Kowanne ya mun, kuma kowanne na yi abin da ya zamanto cewa zan ji daɗinsa. Kuma zan sami yabo a kansa. Kaga kuwa zan iya cewa ba wani wanda zan ware a cikin abubuwan da na yi.
Duk wanda kake a ciki kai dai alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Ko da sun ɗaya kai a ciki, to ai dai dole in an kalla za a ce ai da wani a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
To misali, wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce take burge ka a masana'anta ta Kannywood?
Ɓangaren mace ka ɗau ɗaya, ɓangaren namiji ka ɗau ɗaya, ɓangaren iyaye mata ka ɗau ɗaya.
Zan baki zuciyata, daure ki bani taki, zan buki adana so ya zamo ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna.
Na sallama mutuncin bako, na zo gare ki da baituka na ƙauna. Na soki min shimfiɗa ko da ta fuskace yin izini garan na zauna. Ta, na baki zuciya, daure zo ki bani ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna. Kai da ganin mace a zaune sai ka zo kawai ka fara tsara zance. Dan ba kasuwa ba ce ballantana ka ce duk kashi haja ce. Gwara ka sake ma tunani, a nan babu ƙauna.
Ki sani ba fatin yau ba, tun ma a dacen ke nake tunani. Tsarin shiga ta addini kuma da kyan sifata ba su suke tsamani. Buri kawai na sami kimi zama na ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna. Wani ya riga ka tuntuni na yi mai wuri a cikin raina ya zauna. Zuciya ta cika tamfar duk sikiri na shi kaɗai na auna. Gara ka je ka samu wata dan zai fi ma'ana. Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Na matuƙar ƙaunar ki a raina, 'yan mata, za na so ki auna. So ne tun batsa cikin zuciya, shi yasa na zo na furta ƙauna. To, ɗaya tabukar da dubu na baki sirrika na.
Wasa nake ma dama kullum a raina kai nake tunani. Saboda so da ƙaunar ka cikin zuciyata mu fara yin kamanni. Burin da ke cikin raina ka zan mijina.
Na godiya ga Allah tun da dai a yau na samo ɗiyar Fulani. Ana yawan faɗa wai sila ta so har wasu na shigen kamanni. Godiya ga Rabbi sarki wanda ya dare ya yi rana.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Zan baki zuciyata, daure ki bani taki, zambo ki adana so ya zamo ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Masoyana maza da mata, sunana Amina Lawan, wadda jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da Matafiya Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa da kwamedi da waƙoƙi na Hausa. Don haka ku biyo mu ku sha kallo. Na gode. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa akwai shahararren series da za a dinga sako muku don ranar Laraba mai suna Matafiya. Don haka ku kasance da mu. Na gode.
Abota kallon fina-finan Hausa na ban dariya, tausayi da kuma nishaɗi da soyayya. Don haka ina kiran ku, ku yi rige-rigen zuwa. Ku yi rige-rigen ganin sabuwar tashar TV ɗin nan mai suna Matafiya. In kuka tafi, za ku yi kallo, za ku yi nishaɗi, za ku yi dariya, za ku samu faɗakarwa a ciki. Matafiya TV ita ce tawa, ita ce ta sha kallo.
Lafiya.